Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa abin mamaki, zazzafan rikici ta ɓarke tsakanin Wahabiya, Salafawa, in Izala, almajiran Sheikh Kabiru Gombe da kuma almajiran su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Albani Zaria, akan yacca Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya gabatar da shahararren malamin addinin Musulunci nan, wato a Sheikh Munir Adam Koza, daga a ƙasa mai tsarki, inda Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da shi akan ya zo ya yi wa alhazai bayani game da yacce za su gabatar da shi jifan shaiɗan. Baya ga haka, Sheikh Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza tare da kala da lafazai, kyawawan lafaza, tare da tabbatarwa da duniya cewa lallai Sheikh Munir Adam Koza babban malamin addinin Musulunci ne da dai sauransu, kamar yacce muka kawo muku bidiyo kuka gani. To yanzu wa'annan maganganu da Sheikh Kabiru Gombe ya yi akan Sheikh Munir Adam Koza ta jawo zazzafan cece kuce a duniyar Wahabiyawa. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin almajiran Malam Kabiru Gombe a yayin da ya buɗe layin kira don tattaunawa a tsakanin duniyar Wahabiyawa, a ji irin abubuwan da suka faru na ban mamaki, wanda kuma wannan tattaunawa wallahi akwai darasi a cikinta. ‘Yan uwa, ku tsaya sosai, ku tsaya ku saurari yacce wannan tattaunawa ta kasance, za ku sha mamaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Ismail, barka da wuni.
Barka ka dai, aika ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana ne, daga ina?
Kana magana da Abdullahi Garba, jihar Kebbi, Argungu.
To masha Allah, Malam Abdullahi. Ka ji abin da muke tattauna akai?
Ina tare da kai tun daga farkon abin nan har yanzu, insha Allah.
To malam, me tsokacin ka, tambaya ko gyara ko wani abu makamancin wannan?
To malam, gaskiya da yake ni almajiri nake, ba malami, ban kai matsayin ko ɗalibin ilimi dai ban kai ba. Amma dai daga kowace dai ina nan ta mu dai zan cewa 100% dai gaskiya dai ina tare da kai 100% ko wani lokaci ina bai da kai.
To masha Allah, alhamdulillah.
Amma ni ga nau sashe.
Eh, na'am.
Wannan abun bai kai ga abin da kamata a ce kasan kuma ɗaliban ilimi musamman na sunna. Saboda kishin sunna.
Na'am, haka.
To shi yasa wannan abun kasan baka haɗa tasowa malami ko da yana da ilimi, in dai mutum ba za ka haɗa su gaskiya fahimta guda ba.
A ba zai ba gaskiya, ba zai ba.
Dole shi yadda ya dattijo fahimta, kila akwai wata hikima wurin nan, amma kila sai sun dawo wata kila ba ne zai biyo baya. Amma mu yanzu saboda wani ɗan zahanka haka ba za mu gaskiya fahimci abin, kila akwai wani sirri wurin nan.
A wannan haka yake. Ai mu mun ma bincika da muka kasa haƙuri sai da muka kira a waya.
To abu na biyu, malam.
Eh, na'am.
Yana da kasan su suna zargin waɗanda malaman namu. Su suna zargin su da wani kwaɗayi da wani kaza da to har in ma dai suna walakanta ko wani abu, to dai sun dai gani.
Haka lallai kuwa sosai.
Kila akwai wata hikima wurin nan, amma dai yanzu ni ɗalibin ilimi gaskiya ban can na waɗanda sauran malamai waɗanda ban kai ilimin su ba, wataƙila akwai wasu sun kan gane daban ko wani da wata hujja ta wani littafi, amma ni dai gaskiya ta ɓangare na ni gaskiya ban ga akwai ta matsala wurin nan.
To masha Allah, to alhamdulillah, masha Allah, malam, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. To masha Allah. Yawa. To kun ji kamar yadda al'umma muke ta faɗa dai, wallahi mu ma sanda muka ji magana dole ba za ta yi mana daɗi ba. To amma a ka'ida ko da yaushe a matsayinka na ɗalibi ilimi akwai buƙatar duk sanda ka ji wata magana sai ga shin akwai wata hanya da za ka iya bi ita wannan hanya ka nema mata mafita a musulunci ko babu. So akwai buƙatar lallai a wannan. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, kana magana da Usman Al-Qasim bin Fali.
Daga ina?
Daga jihar Katsina.
To masha Allah, Malam Usman Al-Qasim daga Katsina. Ka ji abin da muke tattauna akai ai?
Gaskiya kara muka Allah, na ji abin da ake tattauna kuma wannan abu na bibiya tun jiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Bana abin da zan ce a wannan wuri.
Kamar kana cikin wajen hayaniya, magana ka tana rikicewa da ta wasu haka, kamar ba a jin ka sosai.
Na'am, akara muka Allah, bari in sake kira
To shikenan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum rahmatullah.
Da wa muke magana ne?
Kana magana da Abdulrahman Abubakar Sada daga Shinkafi.
To masha Allah, Malam Abdulrahman daga Shinkafi. Ka ji abin da muke tattauna akai?
Eh, ina da labari, ina da masaniya sosai.
To me za ku ce na ƙarin haske ko tambaya ko kuma wani ƙoƙarin kawo gyara akai?
Wato ni abun da zan faɗa shine, wato matsalolin da suke tasowa musamman wanda za a iya samun kuskure daga wani malami daga cikin malaman sunna. Wanda mun sani cewa malaman sunna ba ma'asumai bane, suna iya kuskure kuma suna iya daidai.
Kwarai da gaske.
To duk sanda aka samu mutumin da daidansa ya fi kusa yawa, to in mutane suna da adalci bai kamata kai tsaye su hukunta shi ba ta yadda kamar za su iya rusa duk alherin da ya a baya.
Allah akbar, ƙwarai da gaske haka ne wannan.
Wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare kuma musamman a cikin Ahlus sunna ba a la'akari da alherin mutum na tsawon shekaru. Kuskure ɗaya yayi, amma sai kaga an zo ana ta yamu ɗiɗin wannan kuskuren a duniya, sai a manta da alherin gaba ɗaya kamar mutum ya ridda.
Haka, ƙwarai da gaske wannan haka yake Malam Abdulrahman.
Don wai magana wai wani yabo ko ni ban ɗauki wannan wani abu ba, ko kafiri ne ka zo ka yabe shi ba a kyautata maka zaton akwai abin da kake musulmi ban da musulmi ne da wallahi ilaha illallah.
To gaskiya lalle ka.
Ko kafiri Allah, Annabi Isa Allah ne, Maryam Allah ce, in ka yabe shi menene illa in dai kana da kyakkyawan manufa.
Wani musamman in aka lura da mawkifin da ake abin kaga dole a mutum uzuri.
Yawa, to ballantana galibi alhamdulillah abin da muke godiya ga Allah, duk waɗanda ke suka galibi tun kafin wannan matsala dama ba sa cikin masu yaba alherin malam.
Haka eh, to ƙwarai da gaske wannan haka yake sosai.
Galibi ba su ciki, kuma wannan ɗabi'a da masu ɗan uwanmu masu da'awar sunna suka ɗauko ɗabi'a ce irin ta Yahudawa.
Na'am.
Shi yasa Abdullahi bin Ubay, shi yasa Abdullahi dan Saba, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Yahuda, lokacin da ya zo ya annabi tambayoyi, annabi ya karɓa, yayi kalmar shahada, ya ce sai dai annabi, Yahudawa mutane ne masu sharri, yanzu da za su samu labarin cewa na musulunta za su yi amfani da kalmomi na aibantawa da muzantawa a kaina. Amma yadda za ka iya tabbatar da wannan, a ɓoye ni a wani wuri a kira su a su ba da shaida a kaina kafin su san na musulunta. Da aka kira su aka tambaye su, sai suka ba da shaida akan cewa malamin su wato Abdullahi, abin nan sunan shi Abdullahi bin abin nan, suka ce mutumin kirki ne, bawan Allah ne, malami dan malami, shugaba dan shugaba. A daidai wannan lokaci sai annabi ya kira shi ya ce ya fito. Yana fitowa sai ya kalmar shahada. Yana yin kalmar shahada sai suka kama zagewa suna sharruna Ibnu sharrina, wane ne sharrin mu dan sharrin mu. Yanzu saboda yayi kalmar shahada gaba ɗaya duk sun manta da
wannan. Okay, kana magana Abdullahi ibnu Sallam kenan.
Yawwa, Abdullahi bin Sallam, ƙwarai da gaske.
Wasu malamai ma suna cewa shine dalilin saukar ayar suratul Ahqaf, qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bi wa shahida shahidun min bani Isra'il.
Yawwa, gaskiya ne. To kaga lokacin da ya kalmar shahada kafin su san ya musulunta, da annabi ya tambayi shaida a kansa sai suka yi yabo.
Suka ce khairuna wa ibn khairina
haka. Ya kalmar shahada yana bayyana ya musulunta sai suka kama da aibantawa da cin mutunci kala kala.
Haka haka sosai ma kuwa.
To adalcin da bamu da kenan. Sannan duk mutumin da alherinsa ya fi sharrin sa yawa, bai kamata ka zo ka fallasa shi a duniya ba. To wata manufa ce kake so ka cimma? Ka zo ka yi magana a social media ka ƙara yaɗa abun, wata manufa, wace riba za a samu?
Haka haka. To masha Allah, mutane na ta ƙoƙarin neman su shigo. Malam Ibrahim.
Yawa, kuma akar makalla ka duba duk sharrin Yahudawa da makircin su, amma a adalci na Allah duk sanda suka yi wani abu na daidai Allah zai faɗa shi. Yasa Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun.
Haka sosai ƙwarai da gaske.
Wani wuri Allah ya ce salihuna wa minhum duna zalika wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un.
ya ƙara Ya ƙara cewa laysu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'ima.
Yawa, laysu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layl. Gashi haka Allah ke yabon su duk da sharrin su, da inda Allah ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun.
Suratu Ali Imran. Na'am. To masha Allah.
Amma sai kaga mutane sai su manta da ali wato akar makalla zan faɗi wata magana ta ƙarshe.
To na'am, mutane na ta kira ne suna ta so su shigo.
Yawa, akwai wani malami daga cikin malaman sunna da wato yana magana akan abin da ya faru da Annabi Musa lokacin da ya zo ya tarar da Mutane sun koma suna bautar wato dan baraki. Sai ya riƙe gashin wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, sai ya jefar da alluna a taura. Sai wani malami yake cewa dukkanin tafsirin duniya babu wani malami da ya ce Annabi Musa ya kuskure, saboda duk mutumin da sharrin sa ya fi yawa, alherin sa ya fi yawa, ana kau da kai ga dukkanin wani kuskure da yayi in akwai adalci.
Masha Allah, to masha Allah, wala muna
Shi yasa zaka ga akwai annabawa da yawa da yawa idan suka yi wani kuskure ko da suke neman gafara, Allah ya riga ya gafarta musu, amma saboda girmamawa ga Allah sai su nemi kuma Allah gafara.
Haka ne, haka ne sosai, ƙwarai da gaske.
Kuma da yawa magaba da yawa annabawa Allah baya komawa akan wasu abubuwa da suka yi saboda alheri
Haka, ƙwarai da gaske da rama.
Sannan amma su akar makalla ina so su masu irin wannan abin su kawo mana menene asalin tarihin su da tarihin iyayensu, mu gani da shi wanda suke zagi da iyayensu wa yafi nagarta.
Allahu akbar, lalle ka ai ina ai wato su suna danna nasa ne, na wani kawai suke nema. Shi yasa kawai duk alheran Malam Kabiru Gombe akan wannan matsalar kadai sai ya zama kuma abin aibantawa da zagi.
Iyaka kawai suna neman shahara ne, suna so su shahara kuma ba za a san su ba.
Insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala.
Shaharar da ba Allah ya jawo maka ita ba, kai ka jawo maka kanka, to ba ta tasiri, ba ta lasting.
Haka yake ƙwarai da gaske. To masha Allah, muna godiya wala.
Na gode ƙwarai.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Na'am.
Na sake dawo.
Okay, Malam Usman, an sake dawo abu da ayi haƙuri, mun samu Malam Abdulrahman ne shi ma ya riƙe guri ƙwarai da gaske. Na fahimce shi, abin ɗalibin Malam Bello Yabo ne, na fahimto shi daga ba.
Na'am. Akar maka Allah, wani abin da zan ce a nan farko shi ne mu ɗalibai mu tsoron Allah.
Haka, na'am.
Saboda wato akar maka Allah, wannan abin da ke faruwa in ka lura tun jiya daga wannan bidiyon da ya fito, mafi yawancin waɗanda suke hayaniya a midiya ba manya ba ne.
Haka,
matasa ne kuma suna akar maka Allah.
Wannan haka yake sosai.
Wannan hayaniya wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne yake fuskantar mu Ahlus sunna.
Gaskiya.
A lokacin da ake buƙatar matasan mu su tashi su yi karatu, su mai da hankalin su cikin wajen karatu wajen malamai, sai zama da duk lokacin da aka samu malami ya yi kuskure guda ɗaya, to sai su manta da wannan karatu da suke kai, sai su dawo kan kuskuren ta su ringa aibata shi, tare da cewa kurakuran da suna nan da yawa, akwai ayyukan da ya na alkhairi wanda wani bai ya karanta tun da ya zo duniya ke gurbin a media bai taɓa gurbin ɗin alkhairin ta guda ɗaya ba a karamar Allah. Ko kuma guda ɗaya, amma ya kusa to da shi ne wajen yaɗa sharrinsa.
Haka ne, mamadin su aiki da tsarin Qur'ani na cewa fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal, aw ma'ana abin tsarin Qur'ani cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Tunda kaga ai magana ce na cewa wanne ne fiya alkhairi ne fiya ko sharri, fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Ba sai su manta da cewa Allah bai ce zai kai mutum aljanna ba sai in bai laifi ko kwara ɗaya, a cewa aka wanne fiya. To mu matasan mu ba su wannan awo din. Wala Malam Usman, kamar al'umma ba su jin ka sosai saboda yanayin hayaniya inda kake.
Na
Ba a ji dai sosai, amma ci gaba, ana dan ji amma ba sosai ba kamar yadda sauran suka.
To ina so ka dan karanta yanki bare ni.
Assalamu alaikum. Ana ji na akara maka Allah?
Yawwa, yanzu ana jin ka.
To akara maka Allah, abin da nake cewa shine idan ma koma yanzu mu koma baya a cikin karatu mu ga menene ya faru da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko wasu daga cikin mata.
Na'am.
Akara muka duk wanda ya san Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya san malami ne wanda yake faɗa da shirka da bid'a da yan bid'a.
Haka, ƙwarai da gaske.
Da ya zo mana kuma mun karanta cewa akwai wani ɗan bid'a da ya rasu, babban ɗan bid'a ne da shi ake yaka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Haka haka.
Amma sai gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya je wajen ta'aziyyarsa.
An yi haka sosai ma kuwa.
Har wani ke cewa wannan yana daga cikin kaza kaza waɗanda suke maka kaza suke maka kaza suke, sai Sheikhul Islam yake cewa ba ai bai sani ba ne ba, da ya sani ba zai mana haka ba.
Ba zai haka sosai ma kuwa, sosai.
Sheikhul Islam ya ma yabe shi ne kenan a babin adalci.
Ya yabe shi sosai.
Malam Kabiru Gombe ba wai ya yabe shi ba ne ba, illa wuri ne da aka hada da musulmai na can na yan ƙungiyar ɗariƙa, izala, duk wata ƙungiya da ke biyu.
Hada shi'a da tatsi da duk akwai gurin.
Aka rabu to a babin adalci dukkan malaman Ahlus sunna sun fito sun yi jawabi, sai gashi a wuri. Idan ba a nan wurin kaga yan ɗariƙar da ke wurin ma za su iya wasu su dan nuna wani abin nan.
Sosai ma kuwa, sosai.
Na malam kaga a nan adalci ya kamata a yi ma malam, amma wato kyautata zaton cewa malam ya yi adalci a nan da ya ɗauko shi. Sai dai su mutane abin da suke gani na kuskure na malam a nan shine malam ke zakakurin matashin nan wanda to su abin da suke gani kenan. To ni ba akara maka Allah, abin da na fahimta a nan shine idan ana fuskantar cewa a wannan wurin malam kure, akwai manyan akara maka Allah, kuma malam ba boyayyen malami ba ne wanda za a ce an kira shi ba zai ɗaga nan ba. Ya ƙarin bayani kuma a zo a samu mutane a media su ji.
Na so yi haka kawai gani ne.
Raddi ya rubuta.
Haka. Ai da na so abin nan har audio ɗin su, audio ɗin shi.
Ka dan check sai ka ji kowane sirri zai baka, kowane dalili ne yasa ya wannan abu.
Wannan haka yake, ka'ida ma kenan.
Sai na ga ya duba rubutu na amma bai ce min komai bai min reply ba. Sai da safe kawai ya turo man karatu na awa 2 da wani abu ya yi raddi a gare sa. Sai na ce to kaga irin matsalolin da muke faruwa da su. Su ne waɗanda suke karantar da ɗalibansu na ƙasa cewa idan malami ya kuskure a kira shi a tattauna a fahimci me yake nufi kafin a masa raddi. Kaga a babu shi kenan a karama Allah. Amma a fito midiya ai ta zagin malami wanda kan kai kanka da kake faɗar sharri akan sa ka tabbata ya fi ka alkhairi.
Haka.
Saboda Sheikh, ba dan ina cikin ƙungiyar Izala ba, a babin adalci duk wani ahlus sunna da yake Najeriya da wanda ya da kanshi da Izala ta Jos da ta Kaduna da wanda yake zira sauta kanshi da Salafiya da ma wani, in dai kana na sauta kanka cewa kai dan ahlus sunna ne, a babin adalci za ka yi adalcin cewa duk Najeriya babu wani malami da ya ka da biɗa a lokacin da Izala ta fito kamar Malam Kabiru Gombe. A babin
Babu, babu gaskiya, babu.
Kuma ka ga wannan cewa duk wannan yaƙar da ya yi musu da yanda aka dinga kai masa hare-hare da waye, kuma yanzu shine zai dawo yana yaban su dan kawai ya daɗaɗa masa rai, ko dan me kake tunani ya daɗaɗa masa rai?
To kaga
rai zai yi a lokacin da ake yaƙar su din, a lokacin ne ya kamata kine ya daɗa masa rai dan su dan sauka kenan.
To lalle kan sai yanzu da an riga kusa an gama ma da su. Da yanzu kusan cewa za mu yi an gama da su ma insha Allah.
Karam Allah, yanzu da awa ake ta kwalliya, ba da awa ba ta ijtihadi, ya ijtihadi yanzu da awa ce wanda zai kama fari ya ka ko kama mutum aka yi sati ɗaya sati biyu manyan malamai sun je sun kwato shi. Amma za a kai ka gidan yari ai ta fama ka ji fitowa shekara ɗaya shekara biyu a karam Allah. Ai da aka yi da'awa. To shi sanya waɗancan malaman da suka yi ƙoƙari a baya suka tsayi da suna sannan wayan su aka dawo ana zagi saboda sun samu wani kuskure guda ɗaya. To haka lalle ƙalubale a tattare da matasan mu, musamman ni ina faɗar akaramuka Allah khasatan zuwa ga mu matasa ahlus sunna, wallahi saboda zai baka takaici, zai baka haushi akaramuka Allah, kaga duk irin waɗannan abubuwan suka faru sai kaga matasan mu ahlus sunna su ne suke cikin irin hayaniyar sun duk akaramuka Allah. Wallahi abin baka haushi, zai baka takaici har wani lokacin sai ka da ƙwallo wallahi akan waɗannan lamuran akaramuka
Allah. Duk abin da ke faruwa hubbu tasaddur da hubbu shuhura, ire-iren wayannan duk su ne. Allah dai kyauta, Allah ya kare mu.
Allah ya samu
dace. Muna godiya Malam Usman. Mutane suna ta kira duk da haka.
Ya kuma.
Assalamu alaikum. To kamar yadda dai kuka ji al'umma suna ta bada abin nan gudunmuwarsu, duk wanda yake gani yana da wani abu da zai kara na haske, to ƙofa dai a buɗe take. Ka'ida har yanzu akwai kamar daga cikin bayanan da malamai abin nan yan uwa suke ta yi, mutane ba wai su fahimci cewa fa shi ka'ida idan malami ko mutumin kirki irin wannan sai wata magana da ake ganin ta ɗan kawo wato ainihin wani ɗan ruɗani haka ɗan rikici, to wato manhaji ne na ahlus sunna shine hamlu kalaman nasi ala al-mahmali hasan. Ko da yaushe ita maganar mutane ana fassara ta ne a fassara mafi kyawu, mafi kyawu. Wannan yana daga cikin wato ainihin ka iya cewa asl min usuli i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, wanda ta Dr. Abdul Karim Nasir al-Aql ya kawo shi a cikin littafin sa Mujmal Usuli i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, cewa yana daga cikin usul na ahli sunna idan dan uwanka yayi magana musulmi, musamman ma irin su Malam Kabir Gombe da aka san su da tsantseni da kuma zafi ƙwarai da gaske akan aqida, to a fara nema musu mafita tukunna ina za a fassara magana hanya ta ƙwarai, sai in ba samu ba sannan sai a yi musu abin nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, dawo muke magana.
To Abdulaziz ne kuma nan mazaunin Saudi Arabia, mutumin Niger.
To masha Allah, Malam Abdulaziz daga Saudiya.
Insha Allah, ya ƙoƙarin nan.
Alhamdulillah, kun ji abin da muke tattauna akai, me za ku ƙara mana da shi na gyara ko kuma tambaya ko kuma ƙarin ƙwarin?
Tabbas kuma mun ji biyu da Malam Kabir Gombe yayi bayani, kuma ni gaskiya wallahi ban gan laifin malam.
To na.
Gaskiya ban gani ba, don saboda me dalili na.
Na'am.
Kamar yadda kuke magana na a cikin mutane yanzu, misali ta ce ko mutum yana cikin kafirai ne.
Na'am.
Ya san irin maganganun da yi, bai zai kira kai sai bai zai kira su kafirai ba, dole akwai wasu hikiman da zai amfani su don ya janyo hankalin mutane.
Na'am.
Ya akwai hikima a cikin lamari.
Allah.
Amma mutane saboda rashin adalci sai mutum ya fito kyau suna ta dama mutum dama suna neman sharri ga malami shine ya gani abin da
sosai sai aka samu dama.
In ban manta ba, na taɓa karo da video na malam marigayi Malam Albani Zaria, yake in ya tafi Abuja yana kwana gidan
Sharif Saleh.
Na Maiduguri.
Sharif Saleh, Sharif Saleh, ina da bidiyon yanzu haka.
Yawwa, ya taɓa magana yake yana kwana gidansa. To me yasa lokacin saboda media ba ta da yawa, me yasa su ba fito a kyana ana tuhuman shi da irin wannan abin?
Shi Allah ya sa lokacin Eh, na'am.
gida.
Lokacin
In ban manta ma ko kwana lokacin bayan ma an samu wasu malamai suna har ma majalisar su ma wasu ƴan shiya masu sun zamna a cikin sun ke kuma ƴan uwansu ne.
Ƴan uwanmu haka.
Me yasa?
Kwarai da gaske an samu wannan.
Mutane mai adalci kar ake saboda kai baka ƙungiya kawai shikenan, inda ƴan ƙungiya sun wani abu shikenan sai kake Ɗan bid'a wannan wani irin rashin abin nan ne adalci na haka.
ya zama laifi. Gaskiya ƙwarai da gaske wannan mudakala ta yi mana daɗi ƙwarai da gaske Malam Abdulaziz, Allah ya saka da
wani da adalci duk inda za ka yi magana ko akan wani ke adalci shine yafi.
Kwarai da gaske wannan haka yake.
Allah ya samu da kai wanda karin asiri muke son nan insha Allah.
To muna
Allah saka.
A wannan mun ji daɗin shi sosai Malam Abdulaziz, an ƙara fido mana da wani point sosai, wata nukuta mai muhimmanci. To Allah saka alkhairi.
Insha Allah, Allah ya malamai su dukkan mu muna kaunan su, wanda yake ƙungiya wanda baya ƙungiya dukkan mu namu ne, ba ma Muna son su tsakani da Allah.
bambanci. Kai tsaye ƙwarai. To masha Allah.
Eh, kuma an tabo su muna jin zafin abu sosai saboda su ne suke aska muna gani ko ina.
Haka sosai mako. To mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yanzu jama'a kamar yadda kuka ji ga Malam Abdulaziz daga Saudiya, kamar yadda aka ji yayi kira ya faɗi mana wani abu mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu mai da hankali akan shi. Ya ce Malam Albani ga yanan ya faɗi, kuma ina ma da bidiyon haka idan in akwai buƙata a sa mutane suna yin magana yanzu kai tsaye in sa shi, ina da shi haka kuma ina ready. Ya faɗa cewa wani irin manganu ne bai akan abin Sharif Saleh ba, ya ambace shi da Sheikh Sharif Saleh da makamantansu, Malam Sharif Saleh da yana abubuwan da ya faɗa, har ma Malam Albani sai da ya raddi gaba ɗaya ga matasa ahli sunna da suke gani ya za a ce duk wani malamin biɗa sai dai a ce mai jahili kaza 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 kaza. To shine yanzu Malam Abdulaziz daga Saudiya yake cewa to kenan yanzu shi Malam Albani lafiya lau ya isa ya faɗi yayyabi wani ɗan biɗa irin haka, har ya je ma ya ce in ya je Abuja ya je ya kwana a wajen shi, amma wanda ma Abuja ya je fa kai tsaye fa, Abuja ko ba Saudiya bace ba, amma ba a samu wasu inda suka zo suka mai irin wannan surutan ba. Sai yanzu Malam Kabir Gombe kawai saboda wasu kawai su ƙungiyar Izala ce suke ji ma haushi, kamar yadda na sha faɗa da yawa mafi yawan masu jin haushin ƙungiyar Izala wallahi mafi yawa hidima ce ta duniya. Wani kawai yana ganin cewa ƙungiyar Izala me yasa bata goyi bayan ɗan takarar shi ba, wasu duk hidimar siyasa ce, wayanda suka mai da siyasa ita ce ƙashin bayan komai nasu. To saboda haka za su iya cin mutuncin su, su yi musu duk abin da suka ga dama, sai su fake da wani abin wato ainihin dama kuma suna da wata mummunan manufa akai. Sannan ya ƙara ba mu misali shi ma da Malam Abdulaziz ya ce ai an samu wani wanda 'yan shi'a ma har suka zo wajen su abin da suka zauna aka tattauna, ya ce to 'yan uwanmu, ya ce 'yan uwanmu, ko ba a samu wani wanda ya ce dan me ya ce haka ba. Ok, yanzu kenan malaman Izala su ne kaɗai ake jira su dan a ɗan ga sun yi wani matsala, sun ɗan yi wani abu na kuskure, shikenan ba za a yi musu abin da malamai suka ce ba. Manhaji na ahli sunna, duk maganar wani ahli sunna a fara fassara ta da mafassara mai kyau. Shi yasa Abubakar taɓa jin wani ɗan Izala haka nan dan wani malami ahli sunna wanda baya cikin ƙungiyar Izala yayi wani abu kai tsaye mun tashi mun ce inna lillahi ya kafirta ko ya zama ɗan biɗa da wani dalili. Mu abin da aka karantar da mu manhaji na ahlus sunna, duk sanda wanda muka san ahlus sunna ne wata magana, to asalin magana shi bai mata muguwar fassara. Shi ma mutum muguwar fassara, yi ma ahlus sunna ko mutane musulmai ka rinka musu muguwar fassara a magana tun farko, to wannan ɗabi'a ce ta mutanen banza. Yasa tarbiyyar da Qur'ani ya tarbiyance mu da ita a cikin suratul Nur, Allah ya ce laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayran. Me yasa lokacin da suka ji wannan maganar mu'minai maza da mu'minai mata ba su yi makan zaton alkhairi ba? Mu a wajen mu tarbiyyar da Qur'ani ya ba mu, duk sanda wani mutumin kirki yayi wani abu da muke gani ya saba, asali mu fara mai kyakkyawan zato, sai mun zo mun tattauna da shi, mun ji bai da wani hujja, mun bi duk wasu wato ainihin sharuɗa da ake bi wanda za a yanke mutum hujja, sai in abin ya kai sannan a zo a abin a watsa abin kai tsaye. Abubuwa da yawa muna jin su a social media, wasu za su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, amma sai mu watsar saboda muna asali muna mutane kyakkyawar fassara, muna mutane kyakkyawar wato ainihin kyakkyawan tunani. Sai idan fa mun ga cewa mutum labudda dole sai kai tsaye wato ainihin idan abin bai da wata mafaka ba inda wato ainihin za mu iya kama shi da shi, to su abin ba yanda za mu iya tsarkake shi daga nan sai mu abin nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana jinka.
Malam, barka da rana. Sunan Muhammad Usman daga Libya.
To Malam Muhammad Usman daga Libya. Na'am.
Yawa. Malam, da farko dai wannan abun da yake ta yawo akan Malam Kabiru Gombe. Jiya na kalle shi dare. Ni ma abun kan da na ga bidiyon. Wallahi ina ganin bidiyon abin da ya faɗo raina, na ce yau fa, na ce wannan bidiyon da kirin bai tara kura ba.
Haka haka.
Sabida na san akwai masu jiran Malam Kabiru Gombe tun ba yau ba. Ya yi kuskure. Haushin shi ana haushin shi a ya yi kuskure a haukan shi. Sai kuma Allah ya sa sai kuma aka samu a wannan bidiyon da yake yawo, sai aka samu ya yaba wanda ake ganin dan bidi'a ne mabarnaci, ya yaba shi. A gaskiya ni wannan yabawan ni ma da nake a mazona dan izala da na ji wannan yabawan, ni ma ban ji wannan yabawan ba sai
ba wanda zai ji daɗi da ma. Shi kashi muna kyakkyawan zaton cewa san da yaban shi ma bai jin daɗi, haka nan ya faɗi, yaƙe kawai yake yi, bai jin daɗin faɗin. To amma ya zai mawkifi ne dole ta sa.
To amma yauwa, to amma mutane ba sa yin uzuri saboda wani kiyayya akan siyasa, ta maganar da kace akan siyasa wani ba a goyi bayan ba. Wallahi haka ne, mafi yawa ba dan Allah ake wannan kiyayya ba.
Ba dan Allah
wallahi. Sana ko wanda suke ta rubuce rubuce, wani ya hada shi da interfaith, wani ya hada shi da me, kan gani abun ba daɗi, ba mutunci, ba daraja a cikin abun, wallahi zai baka takeici. Mutanen mu ya kamata
Ai akwai Malam Muhammad, akwai wani ma shi da ya tashi kafa hujja. Na ji shi da ya tashi sai ya ce ai akwai wani Malam Sa'idu mai kwano dama ya zarge shi da interfaith. To amma sai ya manta da cewa, to misali abin da ya manta da shi cewa ko Malam Sa'idu da ya abin da ya zarge shi, zargi ya ce yana yi, amma shi da kanshi ya ce na bi tafsirin shi tun daga farko har ƙarshe in ji ina zai sako wannan bai sako ba, ko baka ji ba? To ashe wanda ya fara zargin ma ya karyata kanshi. To kaga wanda ya fara zargin shi da interfaith din ya karyata kanshi, amma shi yanzu wani ya zo ya tado da magana.
To amma shi kuma har kawo kan shafin shi ya dora wannan ya yanke bi ɗazu yana kallo na yi mamaki, na ce ikon Allah, yanzu addini ya zama wani abu dai kawai ba ɗauki ba adalcin mura, kawai dai a sa duniya ta zage shi kenan buƙata ya bi a bata mai. Amma in ba haka Malam Kabiru Gombe ko ka ce wannan abun yana yaban yan bidiya ne, a ha ba wannan abun ba zai yi ba ma. Malam Kabiru Gombe da yake yakan su, yakan su yake ba Ko ya ce ya yi.
Lalle ba karamar yaka ba.
To malam, mutan mu kamata musamman mu ahlus sunna ya kamata mu adalci, gaskiya abun ba daɗi, wallahi ba daɗi.
To wallahi masha Allah. To Malam Muhammad, muna godiya.
To Allah.
Wannan ma magana ta Malam Muhammad sai ta tuna min wani abu da ya faru gab kafin azumi ne, kafin wannan azumin ne. Na je ofishin Malam Kabir Gombe a lokacin, sai nake na tarar da wani shi ma dan uwa ne cikin limamai na ahlus sunna a nan Abuja. Akwai rikici da ya haɗo su. To rikicin ya haɗu da ƙarshe ana ta neman ya za a yi a samu wata 'yan mafita haka. In na ce ya za a samu mafita, wato yana ta neman ya za a yi a shiga a ɗan zo a yi sasanci. Da ƙarshe da ya zo ya samu Malam Kabiru, sai yake ce Malam Kabir Gombe ya ce idan Allah ai yanzu wani in ana so a ci abin nasara akan shi, akwai wani shi kaɗai ne zai iya mai magana ya ji. Sai ce waye wannan? Ya faɗi mai wanda wai Malam Kabir Gombe ya samu in yi magana da shi to matsalar za ta kai ƙarshe. Ya ce amma kuma ɗan bida'a ne. To haka ya buɗe mai wannan limamin wuta, ya ce kai kana tsammani akwai wata alfarma da ɗan bid'a zai mana? Me ya rage tsakanin da yayi ta faɗa, yayi ta faɗa. Ni lokacin abin da duk ina office a lokacin yayi ta abin nan. Ya ce ta ya zaka je ka ce mu nemi wajen alfarma wajen ɗan bid'a? Ɗan bid'a an hau wata alfarma gare abin nan gare shi a wajen mu. Yayi kaca kaca abin nan da wannan limamin.
Ya ce wannan abin nan kamar raina muke nan. Yanzu mu yanda aka samu da saka yan bid'a da wane ne ba mu ga maciji da su, kawai haka nan sai ka zo saboda ka raina ni wai ka ce wai ni in zai shige ma gaba wajen wani dan bid'a mu je mu nemo alfama. Wallahi wannan a gabana kuma akwai wasu bayan Allah da muka je da su a gurin suna ji a gaban su yake ta wannan fadan, yace a babu dalili, babu dalilin da zai sa mu je mu nemi wata alfarma wajen wani dan bid'a, musamman ma wato a nemi yanda aka samu. So kaga duk wa'in abubuwan wa'inda mu da muke kusa da shi mun san wasu abubuwan da yawa wasu ba sani ba, sai ga ana tafa ma Allah ya kyauta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Shamsuddin Abdullahi, yana kira daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
To masha Allah Malam Shamsuddin, kaji abin da muke tattauna akai.
Lallai akan makallawo na zuwa makararren lokaci, amma na ga topic din yana kyauta waton kadiyar abin da ya faru jiya a Makka tsakanin Sheikh Kabir Harun da kuma Malam Munir Koza.
Wannan shine ma matsalar da muke tattauna a jiya.
Na'am, to ni yanzu akar makallawo kusan abin da nake magana a kan shi ko dama dai shine kan topic din. Shin a aƙidar Ahlus sunna, a aƙidar salaf, kamar yadda ya amfani da kalmomin da yana ga zan iya tunawa na cewa zakakurin malami, shugaba, jagora, gashi ma yana kai riƙe da carbin shi yana kan ambaton Allah. Tambayar a nan shine wannan yabo da kambamawa da ya masa a aƙidar sunna da matafiyar salaf, shin wannan daidai ne ko kuskure?
To in ansa?
Na'am, a amsa in kuma kamun nan ƙara ɗan bayani kaɗan kamun nan ka haɗa ka amsa to.
To ya ka gani wanne yafi?
To bari in ƙara bayani kaɗan sai domin za su haɗu da wancan dan ka ji daɗin amsawa.
To khairan na'am.
Kar ka manta akar makallahu, ban san kasancewar tabbas ina bibiyan ka a social media duk kuma da ba sosai sosai ba, amma duk abubuwan ka activities ɗin ka ina kallo. Duk da ban san ka tsawon shekaru ba, amma idan da kana mai da take faruwa shekara 3 a Sarki Zaki har zuwa Isha FM har zuwa Kibla FM, in kana bibiya duka duka abubuwan da ke faruwa, idan ka hada da wannan abubuwan natijar da zaka zo ka fitar shine farko me yasa aka san Malam Munir Koza? An san shi ne saboda tattaunawa da ya da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah akan yiwuwar yana da aƙidar za a iya ganin annabi yanzu, amma ya haƙuri ba wani topic na shigo da shi ba, ina abin dan a fahimci abin da yasa ne maganar ne da kyau.
Na gane malam, na gane.
Yawwa, dalilin da yasa aka san shi a duniya shine saboda ya taɓa tattaunawa da Sheikh Musa Yusuf Sunna akan shi yana da aƙidar a yanzu haka za a iya ganin annabi, a tattauna da annabi a duk lokacin da buƙata ta kama, ko kuma annabin ya so, ko kuma wani wali ya so ya ga annabi. Za a iya tattaunawa. Wannan aƙida a fahimta ta kanta ma wannan aƙida tashi wanda ta kawo wannan har yasa aka san shi kafirci ce zalla. Wannan kenan a ɓangaren shi da kuma ɓangaren sauran ire-iren shi wanda suke matafiya ɗaya. Yanzu kullum su Al'ilmu Zinatul Fata, su Alkanawi, su Malam Anas da sauransu suna neman su da su yi tattaunawa da su. Su kuma sun ki, kullum suna gudu, kullum suna kuma dama ana amfani da irin wannan damar. Yau sai gashi babban sakataren ƙungiya namu na Izala, wanda ita muke alfahari da ita a matsayin mu na Ahlus Sunna, babba jagora, yau ya zo ya kambama wannan. Shin inda gobe Malam Alkanawi ko Al'ilmu Zinatul Fata ko Malam Ibn Kasir ko wani malami daga ciki zai ce zo mu tattauna, zai iya amfani da wannan damar ya ce ni ba sa'anka ba ne, malaman ku su ne abokanan gwagwarmayar mu, ya makunna ya ce bari ka ji irin taskiya da malamin ku ya bani. Sannan kuma yana jin akwai irin su Imamul Barbahari kamar cikin Sharhu Sunna da dai sauransu, da manya-manyan malamai da ina kyauta zato, duk da ni ba malami ba ne, sun yi maganganu akan hani da cewa a girmama ɗan bid'a ko kuma a kambama shi ko wani abu mai kama da haka. Amma dai yanzu malam nake tambaya, tun da ni tambaya na yi, kaga malam ne zai bada amsa. Shin wannan kambamawa da girmamawa da waɗannan lafuzan da na yi amfani da su, zakakuri, shahararre, shugaba, jagora, gashi ma da carbin shi yana kan ambaton Allah, shin wannan a sunna akan fahimtar salaf daidai ne ko kuskure ne? Wannan ita ce tambayar. Wancan dama kawai saboda
Ya fito
So ne abin to ba sauka dai zaka yi baki da ko?
A'a, akar makalla, akar makalla, insha Allah ina nan.
To amsa ta farko shine asali yaban dan biɗa a dunkule. Kana jina?
Na'am, akar makalla.
Yaban dan biɗa a dunkule wannan wani abu ne wanda ka iya cewa akwai saɓani na malamai akai, amma ni ina cikin wanda suka tafi akan cewa kai tsaye bai halatta ba. Musamman in ka ɗauki littafin, ina ga in ba mata ba, Albida na Dr. Bukar Abu Zaid, ya yi maganganu sosai akai, ya kawo asar daga magabata akan rashin halaccin wato an yaba dan biɗa. To kuma mu kai tsaye din ina kyau zaton har shi Malam Kabir Gombe akan wannan ra'ayin yake. Yaban dan biɗa haka nan, kamar misali yanzu kawai ka zo ka zauna a majalisin kai ta yaban shi, ko kuma wasu abubuwa haka kai ta yaban mahasin nashi. To wannan gaskiya ni ma ina cikin wanda suke ganin bai halatta ba. To amma inda ka ji maganganunmu na farko tun farko, mun riga dan mun yi bayani wannan matsalar, dan mun tattauna ta, ina kila daga baya ka shigo.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shi kanshi Malam Kabir Gombe ko san da yake wannan abin ka lura za ga yaƙe kawai yake shi ma a zuciyar shi, ba wai natsuwa da wannan abin da yake faɗa ba. Abu ne wanda ya zo a mawkifi na amrun ne jami'a, al'amari ne ya haɗa izala da ɗariƙa da shi'a da ƙara ƙato. Ka san dai, na san dai wannan abin da ba zai koyi a gare ka ba. Abu ne wanda ya haɗa duka wa'i abin ɓangarorin. Har muka ba da misali cewa manzo Allah sallallahu alaihi shi kanshi lokacin da ya dawo Makka, a lokacin ma yana babba abin girmamawa mai daraja, amma ka duba ga yadda manzo Allah ya nuna matsayi na Abu Sufyan, bai abin bai fitar da shi daga matsayin shi ba, domin kowane mutum a cikin al'ummar shi to yana da matsayin shi, kuma anzilun nasa manazilahum aka ce.
Na'am.
So saboda haka sai a lokacin abin da ɗazu muke mun yi wannan magana, shin yanzu me kake tsammani dan Allah lokacin da Malam Kabir Gombe ya gabatar da malamanmu na sunna duka, aka gabatar da su, kowa aka yabo akan shi, kyakkyawan yabo, ana zuwa yanzu kan Munir sai a ce to ga wani jahili Munir, ko kuma ga Munir shi kai tsaye gaya, kuma ga mutanen shi a ciki, misali ga mutanen shi a ciki.
Bai kamata a yi haka ba, amma akwai yanda za a iya isar da sako ba tare da an yabe shi ba. Misali cewa ga ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya, ko alama yabo bai shiga ba, ɗaya daga cikin matasan ɗariƙar Tijjaniya zai ce wani abu, Malam Munir Koza, bismillah.
To ka san me?
Ina ga in an yi haka babu inda ya shigo, domin matashi ne kuma ɗan ɗariƙa, domin abin da yake kai aka faɗa, amma ba inda aka taskance shi ko aka yaba shi a ƙarƙashin wani fahimta.
To malam, ɗan jira ka Duba, ai ba Taskance shi haka ba, ai mun faɗi wannan magana a baya. Muka ce yanzu guri ne wanda su kansu 'yan bida'an gaba ɗaya sun azo bida'a su a baya, dukkanin sun bata Najeriya, ka kuma sani. Ga haka yanzu da suka je gurin kai tsaye sunna suka je, ita suka je yi kuma. Kuma har na bada misali na ce je ka zo wa'azin nashi gaba ɗaya, gaba ɗaya wa'azin ma in ka ji in ba dan ka san shi ba sai ka ce wani a hanshakin ahli sunna ne wanda ya kware wajen dole sai an yi riko da kitabu sunna. A karama wa'azin nashi kan abin da ya kare kenan.
A'a, akar makallahu, a wannan wajen tabbas ya yi ƙoƙari, kuma ka san dama malam ku ahli sunna, ko in ce mu ahli sunna, Allah ya taimake mu da yan bidiya suna tsoron mu.
Suna tsoron mu, ai duk na faɗi wannan.
Abin da za su yi, za su yi ne a bayan idon mu, amma in ka kula ma a maganar shi ma inda ya ce an yi wani abu farau ne annabi bai ba, saboda haka ba za a zo da wata biɗa ba.
Ai shi yasa na ce ma a dunkule gaba ɗaya sunna duk wanda ya ji wa'azin shi in ba ya san shi ba ma zai ce ma dan biɗa bane ba.
To sannan a cikin su wa'annan a tafiyar su kusan su biyar ɗin ko su huɗu ko kuma su shida ɗin a tafiyar su gaba ɗaya suke faɗa da sunna a Najeriya, in ka ɗauka duka, na farko dama ya fi su ilimi, ɗaya kenan, na biyu kuma ya fi su hankali, kuma yana ga ya fi su shekaru.
Kun ce ya ɗan fi su dama dama.
Amma duk da haka, akar makallahu, wato inda kamar mu in ka ga an kunna Sarki Zaki ko an kunna Isha FM, na taɓa zama darakta na ma Isha FM gaba ɗaya. To amma tun da aka kunna wayannan shafunan a bibiye muke da su. Mu inda muke ganin zai ba wa malamanmu matsala sa'anin su wanda suke abin nan shine kaman kamba mashi da ya bashin, wanda gaskiya akar makallahu mu kaman kashe mana gwiwa ne.
Eh, haka.
Ba za mu ji daɗin haka ba, domin maimakon wanda yau zai je ya same shi ya kalubalance shi, saboda gudun hujja ya san bashi da cikakkiyar dalili, sai ya ce ni ba sa'an maganan ka bane, amma fa wato korafin ya ce da hauka ba wai dan ya kai ba.
Eh, na gane wannan, duk ana samun wannan matsalolin.
Sai dan ya taɓa samun wannan damar. To kaga mu a wajen mu, akar makallawa, yanzu ku ne sa'anin su da za ka je ka same su ya ce ka yi yaro.
A'a, yo abin da ke faruwa, ai wannan wani abu ne wanda ni da kai dama duk mun san wannan matsalar za ta yi faruwa ko? To amma kamar yadda na gama yanzu dan Allah yanzu idan kai ne a wannan gurin, ka'ida tun da aka fara gabatarwa ba wanda aka ce ga wannan wai dan izala ne ko wani dan da wani dalili, guri ne a haɗe kamar yadda na gama a can kowa ya zama ahli sunna. Duka in ka lura za ga kawai ko ahli sunna ne a can, haka ne?
Na ma akar makallahu baka karasa tambayar ba da cewa kai in ni ne to ya zan yi?
Ai zan zo kan nan wajen, ai zan zo kan nan wajen. Nace amma guri ne wanda kai da kanka ina ga kamar muna da ittifaki kan cewa sun baro ɗariƙar sa anan da biɗa sa sun baro ta anan, can da suka je sunna suka yi, har ma gashi kana gani a wa'azin ma kana ji wa'azi yanda ka san wani ahlus sunna ne kaso gobe ke wa'azin, haka ne?
Gaskiya ne.
To bara in zo zan ma tambaya, ai kamar ina
tabbatar kana ce in ma akwai sabanin malamai sai ya kawo ya tarjihi kuma ya cire jamhur ga abin da suka tafi, ta yanda inda zai gina addinin shi a kai
ya dawo nan gida da ahlus sunna
ne ɗariƙar shi ba, in ya gina addinin shi a kai wannan abin zai fitar da shi a ɗariƙa, don duk lokacin da ya ɗora wani son zuciyar shi a mizani yana kawo ta kan ilimi to za ta tura ɗariƙar shi.
To sai na ce yanzu me kake tsammani a gurin can da a ka'idar ko a hukumance a can ba a rarrabe ba, ita gwamnati da ta tura su wa'azi duk abu ɗaya ne kawai. Tim na Amirul Hajji ba wani magana izala ko ɗariƙa, tim ne na gwamnati, da haka duk wanda ke ciki kawai musulmi ne. Ina kama a wannan shine tsarin da aka ɗora su a kai.
Wannan gaskiya ne akar makalla.
To a gurin
akwai kila akwai illar da baka fahimta a yi mana ba.
Na fahimci wannan matsalar, na fahimce ta. Ai kamar kana dan faɗaɗawa ne, ni kuma ina so in nuna maka ka gane cewa mun faɗa tun a farko mu kanmu ba mu ji daɗin magana ba, dan muna ji muka fara kira kiran waya har Saudiya din sai da na kira, na kuma kira wanda ke kusa da abin Malam Kabir muka yi magana akai, ka gane, na kira wanda ke kusa da shugaba Bala kenan mu ma
muka wannan ka ji ciwon da na ji.
Ba wanda bai ji ba. Ba wanda bai ji.
Na ji kila farkon maganar kamar kila ban da buƙata.
Da baka yi wannan ba. Ai na ce ma mu muna ji saboda abin bai mana daɗi ba muka yi ta kiraye kiraye. Akwai dan uwa ma da akwai dan uwa abin da Sheikh Khuzaima Ismail
Amma akar makallahu ai haƙuri ko da ma dai kila zan sake kira, na ji wayata ta dan yi wani, amma da Allah bari in faɗi magana ɗaya ko da ma zan sake dawa. Magana ɗayan nan ita ce, misali akwai manyan malaman ɗariƙa, har da su Prof akwai a waje, akwai su Malam Mansur Kaduna, akwai su wannan ɗan Jos nan mai Haris Jos. Da ya kamata su zo su kawo malamai tsare kun su Malam Kabir Gombe, da ma su aka yi wa wannan yabawar. Mu a wajen mu ma ko da an saba wa manhajin salaf ma mu da akwai sauƙi.
Amma mu baka lura cewa mu da yawa malaman mu abin an gabatar da 'yan matasa matasan kusan su ne suka fi yawa a gurin ba.
Wala kan makalla ni iya wa yanke.
A'a, to ai ka je ka bincika ka gani. To kun ji, wato na'am, ina jin daɗi irin wannan tattaunawar da kowa zai faɗi abin da ke cikin zuciyar shi kuma ya zama mun tattauna. Kamar yadda muka ambata wannan duk mun yi magana a baya. Babu yanda za a yi mutum gashi a cikin mutanen shi ana a hemar da akwai yan izala da yan ɗariƙa, kuma kawai mu yabi yan izala a ce kuma su yan ɗariƙa ba za a ba su matsayin su ba, kamar ina ga ba zai ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam akar makalla, sunana Shamsuddin, yana jinka.
To masha Allah wala Shams. Okay, ka dawo kenan.
Eh.
To ka gane ko?
Na'am.
Shine nake, okay, kai ne muke magana da kai yanzu ai.
Yawwa, eh, ni ne muke magana, kace ai dama an gabatar da matasa matasan mu kamar nan, nace ni yankakken na gani ban ga full nan ba.
To da ka je pejin Ajibus Nigeria zaka ga duka bayanan. Kai bara in gama da abin ya kai ko har mu cike ainihin magana da muka kira su ashe ba san shi ma, anan take aka yi musu bayani shi. Ka gane? So ba ma su san da shi ba, dan da muka yi magana da wasu cikin abin nan SA na shugaba Balalo ɗin da Malam Kabir Gomban, kai tsaye da muka yi magana suka ce wallahi sai daga baya bayan abin har ya fara abin nan trending sannan suka gano waiwaye shi.
Na'am.
Ya ce wallahi inda ya san kowa ne wallahi ba a sa shi a wannan pejin.
To kaga alhamdulillah, mu babban abin da muke dama so da nufi shine kar dan ni da nake magana nan da agaji ne a izala. Kar ya zama dan kasancewa ta ɗan izala sai ya zama an yi kuskure sai mu ce ba kuskure ba ne.
Na, ai mu mun san kuskure ne. Nan inda zan tuno ma audio wasu daga cikin yan uwa ahlus sunna zaka ma ɗan izala ma.
Kuskure ne, to dama duk wanda ba ma'asumi ba zai iya kuskure.
Abin da muke magana, Malam Shams, ka gane kuskure ne, amma kuma a mawkifin da yake bai da, ya zan ce bai da wani mafaka in ba dole sai hakan ba. Ba yanda za a iya gabatar da matasan malamanmu ya ce musu kaza ya musu yabo. To kuma a wannan yanayin kuma ya zo ya samu wani a ce shi ko ba za a yi mai wannan ba, kuma ga mutanen shi a gurin, ba zai yi ba, dole haka za a yi. Ka gane magana? Ni dai abin da muke so mu nuna mutane cewa asali mu kalmar ba ta mana daɗi ba, kuma shi kanshi Malam Karu ba da na faɗa na ce ku lura za ku gani a fuskar shi ma yaƙe yake yi ba dan wai abin da ya faɗa ya kai zuciya ba. Na muka faɗa cewa kuma in wannan abin yana faruwa, na ce Malam Albani Zaria ai yana cikin wanda suka nuna cewa akwai hukuncin da zaka yi mutum shi karan kanshi da kuma abin a dunkule da hukuncin da zaka yi mai a rarrabe. Don haka mun yi bayani cewa hukuncin da aka yi ma ko yaban da ake ji amma wannan abin Munir Koza an mai yabo ne a dunkule a lokacin da aka zo ana maganar malinta A lokacin kuma ga mabiyan shi, kuma aikin duk da aka turo su aiki ɗaya ne, ba bambanci tsakanin na Izala da ɗariƙa. Ka gane? Na ce amma da za a koma gefe. Da za a koma gefe.
Allah ya bani, Allah ban wata dama yau da zan yi magana da kai, kasancewar na san kana da kusanci da ƙungiya sosai da shugaba Balalau da Malam Kabir Gombe.
Na'am.
Wato wata aiki don girman Allah nake so ka yi mana, wanda aikin na yana da muhimmanci tsawon lokaci ne, ni na san mun nemi a yi, hatta matasan malamanmu sun nemi a yi, amma abin nan ya gagara kuma wannan gaskiya.
To kuma kalla Malam Shamsu.
Ni ina ganin inda zai yiwu.
Malam Shamsu, Malam Shamsu. Assalamu alaikum. To kuma dole yanzu sai a duniya zaka faɗe shi, ka san yanzu duniya ce ke gani, abin da duk duniya ne ake gani. Shin zaka yi faɗi ba kai tsaye ne koko ba matsala duniya za ta ji?
Wannan akar makallahu, saƙon nan ya kamata duk duniyan ma ta ji, domin ba wani wanda yake da illa ba ne, sako ne da duk duniya ta ji, kuma duk ya kamata duk duniya ta karɓa.
To bismillah, bismillah.
Yawwa, abin da ke faruwa shine akar makallahu, wayannan matasan malaman namu kaman misali Al'ilmu Zinatul Fata, Mala Alkanawi, Mala Anas, Mala Ibn Kasir, Albani Uba a Tanshawi, wanda dai suka sanu a yanar gizon nan, wanda suka sanu suka yi abin suka fice, wanda su suke yi wa sunna ƙoƙari a yanar gizo. To abin da mu muke fata shine yanzu su a malamanmu na Izala su gaya musu, ku da kuke su abun kuke cewa shi yana so ya zauna da Kabiru Gombe, wannan ya ce yana so ya zauna da wani, wannan ya ce yana so ya zauna da wani da sunan rashin kunya. Da malamanmu nan su ayyana su to duk mai so ya zauna da mu a matsayin Izala, wa'annan mun wakilta su, ku je in dai a ɗan ɗariƙa ne ya je ya zauna da su, mun aminta. Ina ganin daga nan an kulle ƙofa, sun zama su suna wakil sunna kai tsaye, tun da a yanar gizo aikin su kenan. Su kuma wa'ancan Abul Fatahi, Munir Koza, Junaidu, Abbas Sadauki da sauransu, wayannan su biyar ko su shidan. Ni ina ganin in aka yi haka kamar an taka musu birki, dama dai ba su da hujja kuma kullum guduwa suke yi.
Haka. To Malam Shamsu.
Hakan ya sa ma.
Kana jina? Malam Shamsu, kana jina?
Na'am.
Duk wa'innan da ka lissafo gabaki ɗayan su, babu wanda su shugaba Balalau face ba goyon bayan shi suke ba. Duk wanda ka lissafo ɗin nan, duk abin da suka faɗa kai tsaye da yawun shugaba Balalau suka faɗe shi. In ma ba
Amma akwai ƙarin bayani akan makalla shine su fito su ce to misali ko da Malam Kabir Gombe ko da wani ya ce ku wa'annan yan ɗariƙa da kuke neman mu zauna da ku, ga wakilanmu, duk inda kuke so a buga ku zo a haɗu a buga a wuce wajen kan abubuwan da muke da.
To ka ma san me ke faruwa ne? Ai duk wa'annan surutan da zaka ji suna yi, mafiya su wa'annan manyan malaman da kake gani ba masu da lokacin su, ba san ana yi ba. Shi yasa saboda su ba ma tsarin rakun su ba ne ba, kamar yadda riga ma hatta wannan ko zaɗin da kaji ana magana, wallahi da na kira waya ba ma su san da shi ba. Shugaba Balalau kai tsaye abin da ya tabbatar ba ma su san kowa yi shi ba. Su a nan suka zo aka ba su shi, wanda suke da alaka suka ce ga wannan kaza kaza, ba ma su san an yi shi ba kwata kwata. To idan har ba san da su ba, kaga wannan ya nuna cewa kenan su ba ma su abin ta su, sannan kuma wa'incan da su abin su al'ilmu zinatul fata su ne ke daidai da su, sannan kuma duk abin da suka kamar yadda na gama, wallahi ko ka sani ko ka sani ba, Izala tana goyon bayan su 100%, kuma su din na Izala ne, kuma shugaba Balalau musamman na tabbatar maka wannan cewa da yawun shi suke yi, kuma kai tsaye na goyon bayan su.
To akan makalla bambancin shine ka gane duk lokacin da za a yi abu, su za a ga su prof su da sauran manyan malaman su suna tura su a su za su wakilce su, wanda yanzu ka duba wakilci ne na duniya irin tafiya aikin hajjin nan. Amma su Munir Koza wanda shi ba ko in za a lissafa malaman ɗariƙa 1000 ba zai zo na 999 ba. Amma an tura su ne don duniya ta gane yanzu fa su ne wakilansu. To irin wannan wakilcin, irin wannan sanarwar isarwar muke buƙata. Akar makallawa muna samun ciwo da cuta da damuwa.
To bara tambaye ka Malam Shamsu, kana ji na yanzu?
Na'am.
Ni yanzu ai da farko ka ce ina bana ina tare da su kuma ina da kusanci da su, haka ne?
Na'am.
Kuma ka san yanzu ta wannan
abin da a tsammani na nake akar makalla bisa ga bayananka da bibiyanka da nake.
Yawwa, to ai abu ne wanda yake abin nan tabbatacce, kowa ya san ina tare da su din kuma kai tsaye ina da kusanci da su, haka abin yake.
Tunda in duk wanda in na kira waya duka abin da shugabanni na ne, malamai na ne, masu gidaje na ne, duk wanda na kira zai ce abin zai ce dan malam misali, kaga ina da kusanci da su kenan.
Na'am.
So amma abin da nake so gane, ni yanzu daga Saudiya muke magana da kai koko ina nan Najeriya?
A wallahi ban sani ba.
To ina nan Najeriya, ni ma wannan wakilcin da kake magana an yi, ni kaina ban yi ba. To amma akwai wanda suka ɗauke mana nauyi, akwai wanda aka tura suka je a madadi. Ka gane? Musamman mu in ka lura da izala, wasu da yawa abin da su gane ba, ita izala dambu ce, in ta yawa ba ta jin mai. Musamman ka san akwai mace tsakanin izala da ɗariƙa. Su 'yan ɗariƙu in ka lura masu ɗan motsi a cikinsu, musamman matasa masu tasowa, za ga 'yan ƙwarori ne. Yanzu duk lissafin da kake har yanzu ka kasa lissawo mutanen da suka kai mutum 10.
A'a, to ai malam ba su da malamai yanzu ne.
Yawwa, shi ne nake ma magana. Kalla, kaga su
izala, ni a anguwar mu ma ban kai ɗalibi ba, amma in an zo an haɗa ni da malamin ɗariƙa babban shehu zan fita masa aiki.
To ka ji abin da nake so gane yanzu da Allah, ire-iren ku kafin a kai wajen su abin da su Malam Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata da su Malam Alkanawi, ire-iren ku kadai yanzu a jihar ku kadai mutum nawa ne? Izala ta isa ta kwashe duk ire-iren wayannan ta ce za ta kai Saudiya ko ta kai su wakilci?
Wallahi akar makalla, a garin mu ma ba zan zo na 250.
To ka gani, to abin da nake nuna maka cewa ita izala yawan ta ya kai yawa, wasu wai da basu gano bane ba sai su yanzu ni nan haka ne, ai sai ce ni nake da kusanci da su, ya za a yi ni ba ma taɓa zuwa aiki hajji ba sai in ta bala'i, ka gane ai. To amma na san abin yana da yawa sosai, a ce wannan a ce wannan, ya za a izala da ba gwamnati ba ta ce za ta iya ɗaukar duk wani wakilci, komi sai an tura ni ko kuma sai an tura wani wanda na sani, ka gane?
Akar makallahu, kaman ka faɗaɗa ne, ni duk bayani na yanzu ba akan akai su Mala Alkanawi, a'a.
A'a, wai da ka bada misali kace yanzu ga 'yan ɗariƙa sun tura su wakilci, ai ka gane ina baka amsa, kai kace 'yan ɗariƙa ga yana yanzu akwai malamai da
duniya tana jin mu, dole ka bada amsa mai faɗi don kowa zai kalan fahimtar.
Yawwa, to ai shi yasa dama nake ma bayani.
Kasacewa ta shine a ce a ɓangaren social media duk abin da ɗan ɗariƙa ya faɗa, wayannan matasan namu na kan social media mun bar ku da su, kuma da yawun mu suke magana su maida muku da amsa, kuma duk wanda yake jin ya isa yi magana da su, su ne wakilanmu, amma a wannan ɓangaren na social.
A'a, to ai abin da nake magana, Malam Shamsu, ka tambaye ɗaya daga cikin malaman nan ka ji akwai wanda ya ce ma ko yana ɗarɗar yana shakka cewa duk abin da ya faɗi izala abin da tana ganin ba da yawunta ya faɗi ba, babu shi.
Wallahi malam, ni na san cewa duk abin da aka faɗa Sheikh Balalau da duk ahalin sunnan da ya kwana Najeriya, da wanda ke ƙungiya da wanda baya ƙungiya, wallahi yana jin daɗi.
To wannan magana, Wannan magana kai tsaye ma.
ka gane? Amma
ka gane Malam Shamsu, kada mu ta jan dogon lokaci, ka fahimta saboda yanayin hidima al'umma.
A gaskiya akar makallahu ne an ban ma lokaci wadatacce, na gode, Allah saka da
Yawa, kawai ka gane abin da ke so, na gane abin da kake, na gane shawararka, kuma shawararka Eh, a shawararka ka gane shawararka tabbatattar shawara ce, kuma ina goyon bayan ta, amma kawai abin da na dan faɗaɗa ne saboda akwai wasu da yawa da suke ji yanzu, wasu na nan in baka sani ba, akwai da yawa waɗanda yan izala ne na ciki na gaske, amma suna jan haushi, me yasa an kai wani Saudiya ba kai ba, an kai abubuwa kaza, an sa wani ba a sa su ba, an kaza, ka gane ai.
ƙarshe kawai a sauke ni.
To amma kuma da ba a sa wani da wani ba, an kuma sa wasu a madadin su, ka fahimci magana ta? So saboda haka izala tana iya bakin ƙoƙari akan cewa wani da wani namu ne, kuma idan abu ya taso, musamman wallahi shugaba Bala Lau na sai yana iya bakin wannan ƙoƙarin cewa da yawa idan abubuwa sun taso to yana yin iya ƙoƙarin sa ya zamanto an jawo wannan, an jawo wannan, ana yi. Amma dai kamar yadda na ambata, izala dambu ne, in yi yawa baya jin mai, sai dai wani wajen ya samu, wani wajen ba zai samu ba. Amma wa'innan malaman da kake gani matasan nan, musamman dakarun sunna ɗinnan social media, wallahi dukkanin su ƙungiyar izala tana tare da su. Kuma ni na san shugaba Bala Lau, na san irin abubuwan da yake faɗa a kai, kuma da yawa su da kan sun sani a munasabobi idan an haɗu suna ganin irin ƙauna da soyayya da shugaba Bala Lau yake faɗi musu. Na san dai in zaka tattauna da su duk za su faɗi maka wannan ɗin insha Allah. Kawai ina ga abin a wannan ɗin da mun fahimci cewa abubuwan nan da aka yi, ita wannan asali yabo ɗin kamar yadda muka ambata ba daidai bane ba, kuskure ne. To amma lalura ce ta dole wadda ta haɗa musulmi 'yan izala da 'yan ɗariƙa, 'yan ahli sunna da 'yan bida, bayan da aka iya dole muka yi wannan ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Abu.
Hayyakum Allah wa bayyakum ya shaykhi.
Hayyakum ya aika, da wa muke magana ne?
Muhammad Harun daga birnin Kebbi.
To masha Allah, Malam Muhammad, ya kuke a ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kun ji abin da muke tattauna akai, abin nan me za ku kare mu shi?
Eh, na ji abin da ake tattaunawa yanzu yanzu nan ma na ƙara kallowa, na ƙara shaida ma kaina abin da malam ya ce.
Na'am.
Na jadawali yanzu haka ina kan kallon abin na tsaida shi.
To masha Allah.
Domin yin magana da ku.
To me zaka ce?
Eh, ni dai abin da na ci da malam ya magana gaskiya, ni dai masoyi ne na malam. Ban ga abin laifi ba a wajen shi. Ya yi magana, ya faɗi kalmomi dangane da shi Sheikh Munir. Ya ce zai malam ya ce zan zaƙulo wani da kwakuri ga nan da carbin shi. Malami ne masu yaɗa alkhairi, shugaba ya wata cibiya ta sada zumunta masu yaɗa alkhairi. To yanzu a wannan waje mai albarka, wannan gari mai albarka, me ake so a faɗa zuwa in ba wannan kalmomi ba?
Lalle kam.
Ni ina ganin gaskiya kawai dai kiyayya ce wadda suke yi zuwa ga malam. Kuma shi a manufar shi, a abin da yake nufi malam, dukkan abin da wannan malami yake yaɗawa a zaman shi yana nufin alkhairi yake yaɗawa a cikin social media.
Na'am.
Ba zai yi nufin yana cewa shi a matsayin shi na malami yana yaɗa sharri ba. To me malam zai ce menene banda malam ya mai wanda ya wani ma da iliya?
Lallai kuwa.
A ma malam fatan alkhairi, malam Ismail, Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin ya Rahman, amin.
Kuma dukkan mu Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
To amin amin, muna godiya malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu Wa alaikum.
Jazakumullahu khair.
To masha Allah, kamar yadda ake ta jiya ko bai Allah, kun ji yadda kowa yake ta sawo albarkacin bakin shi akan wannan qadiyya. So saboda haka kamar yadda muka faɗa ya ko bai Allah, wallahi wani lokacin mawkifi ne yake sa, yanayi ne yake sa dole a faɗi wata magana. To amma zamani ne social media, akwai wanda suke ga ƙarancin shekaru, ga kuma ƙarancin wayewa, ga ƙarancin sanin abin da ya kamata. Yana sai ga wani mutum ya zo yana ta bala'i, yana masifa akan abin da babu buƙata yi. Yanzu duk wannan abin da aka yi, ina zaka samu wani abin wani dattijo wanda yake ahli sunna, dattijo ya zo ya irin wani abubuwan da matasa suke ta yi? Ba za ka samu ba. Saboda sun san cewa abu ne ya haɗe. Yanzu kana so kawai sai mu zo mu ce ai wannan wane kaza ba kaza ba ne, wannan ba zai yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana ne?
A sunana Ali Habib daga Katsina.
To masha Allah Malam Ali. Kai ka daga murya kamar ba a ji sosai.
Ok, sunana Habib daga Katsina.
To Malam Habib, na'am.
Yawwa, a kan makallahu kan wannan batu ne da kai na abin da babban shehin malami ya faɗa.
Eh.
A kan makallahu mu a matsayinmu na mabiya, kaga kamar mu yanzu gaskiya mu masoyan malam ne sosai, kuma mu 'yan ƙungiya ne sosai, mu 'yan ƙungiya ne. To amma mu abun ya kasa kama hankalinmu saboda 'yan bidi'a waɗanda suke kusa da mu yanzu suna ganin cewa kamar mun zama ɗaya da su. Duk mu kuma ba mu iya mujamala ba, mun gaya musu a'a wannan a dai jira ma da ya fito ya yi bayani. Wannan mu a ganin mu gaskiya mu sai muga kamar ɗan yi kuskure nan wurin.
Na'am.
A fahimtar mu gaskiya.
Haka.
Mu ba kowa ba ne ba, amma bai kamata a malam a ba malam hanzari a jira ya in ya zo ya kamata malam ya fito ma ya bayani ne kawai, ko in ya dawo ne ko a can ne ya kamata dai malam ya bayani.
Da na yi wannan tunanin cewa malamin ya bayani, da na so abin nan, da sanda ma na kira zan ce a bashi wai mi magana haka sai in yi recording na audio mu abin nan, sai nake ganin a ai wannan mas'alar bata kai haka ba. Mas'ala ce wadda Malam Habib in ka lura da zaran an yi amfani da zurfin tunani da zurfin hankali za ga to ya ake so yayi. Kuskure ne wannan abin da ɗan misali kamar yadda muka ambata, amma ko kai ne kake a wannan gurin in dai za ka yi sa hikima dole wannan kuskuren sai ka yi shi, da akwai inda kuskure ba kuskure ba ne ba. Bayan da za a yi kamar da tuntuni mun faɗa, bayan da za a yi mutum ka zo cikin mutanen shi kuma ka zo ka ce mai to ai jahili ne, ka ce ma da sauran malaman da aka gabatar ka ce musu masu ilimi, sai a zo kan Munir kawai sai ka ce mai shi ba malami ba ne ba shehi ba ne ba abin nan, kaga ba zai yi ba. Duk kalmomin da ya faɗa a kai in ka lura ta fuskar yadda mutanen shi shi Munir din suke gani kalmomi ne tabbatattu. An ce ga wani shehi malami ga yana ambatan Allah da carbin shi, sannan kuma jagora ne na wata babbar abin kafar sadarwa na alkhairi. To yanzu a ciki duka wani abubuwan wani abu ne wanda ba haka yake ba a wajen mutanen shi. To ko mutanen shi suna zaune a gurin ya ake so a yi? Ka gane Malam Habib? So saboda haka wani abu ne wanda ni gani ke in ko an jima ma ta ƙara irin wannan munasabar ta kama dole haka za a faɗa a ce ga wani shehi malami Amma ka faɗi haka ne lura da abin da mutanen shi suka ɗauka, sannan kuma da cewa a yanzu ga ahli sunna ga yan bid'a, kowa an ce yayi wa'azi, to ya za a yi a zo kawai kan wani mu namu, saboda shi mai gabatarwa ɗan izala ne kawai sai ya ce ai duk yan izala ko duk ahli sunna mutanen kirki ne, da ya zo wajen yan bid'a ya ce su mutanen banza ne, kamar hankali ba zai ɗauka ba. Ka gane magana ta?
Gaskiya magana ka haka take. Na tuna ma lokacin da aka yi taron nan na Nijar.
To, na.
Na tuna irin yaban da Malam Kabir Gombe ya yi masu wannan.
Shi Alhaji Ibrahim ba?
Gaba a Sheikh Kabir Gombe irin kasan shi ya jawabi a lokacin.
Shi ne ce irin yaban da ya ma Alhaji Ibrahim ko? Dan Ɗahir Bauchi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca tattaunawa ta kasance a duniyar Wahabiyawa a game da wannan abu da ya faru, wanda Sheikh Kabiru Gombe, babban malamin Izala da kowa ya san shi, ya gabatar da shahararren matashin malamin addinin Musulunci nan, malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Munir Adam Koza, a ƙasa mai tsarki, inda Sheikh Kabiru Gombe ya gabatar da shi, ya fito ya yi wa alhazai bayanin yacca ya kamata su gudanar da jifan shedan. Baya ga haka, Sheikh Munir Adam, Sheikh Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza, ya ce da wa duniya cewa lallai fa Sheikh Munir Adam Koza babban malamin addinin Musulunci ne, da sauran yabo da ya yi masa kamar yacce mun kawo muku bidiyo ya gani kun gani. Wannan ce ta sa a rikici ya ɓarke tsakanin Wahabiya, Salafiya, Izala, musamman ɓangaren su Dr. Idris Dutsen Tanshi da irin su ɓangaren Albani Zaria, suke gani bai kamata a ce wai kai Malam Kabiru Gombe ya fito yana yaban ma Sheikh Munir Adam Koza ba, saboda Sheikh Munir Adam Koza ɗan Tijjaniya ne, wai ɗan biɗa ne, ba a yaban ɗan biɗa ba, waye waye da sauransu. An ji irin wannan tattaunawa yacce ta kasance. Yan uwa, akwai darasi a wannan tattaunawar wallahi. Mutum ya tsaya ya nutsi ya gani, ya yi tunani ya gani me ya fahimta akan yacce wannan tattaunawar ta kasance ta bugo waya da ake yi, wanda almajirin Kabiru Gombe ya buɗe ƙofa aka bubbugo waya a duniyar Wahabiyawa. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.